Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattauna a cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala da tsaya akan waɗansu ma'anoni da ayoyin Allah suka ƙunsa domin fahimtar saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waɗansu ayoyi da baƙin mu idan sun karanta ko kuma suna karantarwa sukan tsaya a kansu domin yin tintintini da fahimtar saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikin wannan shirin ma tare da malam wato Dr. Mujtaba Abubakar Ramadan daga tarayyar Najeriya. Wani ma maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwani, daga cikin hadafin wannan shiri ƙoƙarin kusantar da Alkur'ani zuwa ga masu kallo, ƙoƙarin samar da alaƙa, kyakkyawan alaƙa mai kyau tsakanin mai kallo da kuma littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga farko mai kallo ya san mahimmancin wannan saƙo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahimmancin littafin Allah, sannan ya samu ya alaƙa da shi, ya yi tadabburin shi, baya tadabburi daga bisani kuma aiki ya biyo baya insha Allah ta'ala. Saboda haka mukan tattauna kan waɗansu ayoyi da suka muku tasiri a cikin Alkur'ani ko wanda suka fi muku tasiri. Duka Alkur'ani
yana tasiri, amma
to za mu ɗan zaɓi waɗansu ayoyi da suka fi muku tasiri, sannan mu ji ma'anoninsu da kuma fuskokin da tasirin ya kasance. Amma kafin nan, gwani, za mu so mu shimfiɗa akan abin da ya shafi littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala a dunkule a gurguje.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Da farko masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.
Shimfiɗa akan Alkur'ani magana ce mai girma, domin za ka yi magana ne akan zancen Allah, mahalicin sammai da ƙasai, mahalicin dukkanin talikai, wanda yake bato wanda yake wahdahu la sharika lahu. Aka ce kai magana akan zancensa, wanda a doron ƙasa babu wani abu mai daraja kamar Alkur'ani, babu wani zance mafi girma kamar Alkur'ani. Bambancin Alkur'ani da sauran zance kamar bambanci tsakanin Allah da mahaliccinsa, al-khaliq wal makhluq, bambanci tsakanin mai halitta da abin halitta. Idan muka dubi shi Alkur'ani, yadda Allah Ta'ala ya mana bayaninsa, farko za mu gane cewa shi Alkur'ani a hankalce Allah ya ba shi wasu keɓantattun al'amura wanda wannan kaɗai ka duba ka san cewa littafi ne wanda yake littafi ne mai girma a wajen Allah. Ayoyinsa wato suna da wato daraja da martaba a wajen mahalicin samai da ƙasai. Duk wani abu da yake da alaka da Alkur'ani to shi ya fi komai. In dai yana da alaka da Alkur'ani to ya fi komai. Allah Ta'ala ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani, shine fiyayyen halitta, shine fiyayyen dukkanin annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saukar da Alkur'ani a watan Ramadan. Watan Ramadan shine watan da ya fi kowane wata. Ya saukar da shi a daren Lailatul Qadari, ko ya fara saukar da shi a daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari Allah ya ce khairun min alfi Shahr.
shahr.
Can wace shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
Ya salam.
Allah ya saukar da shi a Makka da Madina, su ne fiyayyen gurare da suke a doron ƙasa. Makka da Madina, a nan aka saukar da Alkur'ani. Shi ta muke da aya makkiya, muke da aya madaniya. To duk wani abu da yake ya ɗamfara Alkur'ani, za ka cewa ya wannan abin ya fi kowa, ya fi kowa. Hatta mala'ikan da ya saukar wa da annabi Alkur'ani, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Mala'ikan nan shine mala'ika Jibrilu, shine kululu a cikin mala'iku. Ma'ana duk wanda Allah zai alakanta shi da Alkur'ani, to in a mala'iku ne wanda zai aiko, izabi fiyayyen mala'iku. Annabawa izabi Annabi sallallahu alaihi wasallam fiyayyen manzanni. Sannan kuma watan Ramadan da kuma Lailatul Qadari da inda aka saukar.
Ya salam.
To wannan shi kansa zai nuna maka cewa girman wannan littafin, girmansa. Sannan a cikin Alkur'ani Allah Ta'ala ya yi mana bayanin ayoyin Alkur'ani. Allah ya ce da mu, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum Wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'mini.
Afwan Sheikh, kafin mu je ga wannan ayan, ka yi magana akan cewa abubuwa da yawa sun ɗamfara da Alkur'ani kuma sun samu albarka, sun samu ɗaukaka.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Yanzu mu a wannan zamanin idan muka ɗamfaru muka ƙulla alaƙa mai kyau da Alkur'ani, shin za mu samu wani fifiko, wani albarka a cikin rayuwarmu?
Sosai ma. Ai daga cikin abin da za mu ɗan tsokaci a kai, za mu samu cewa duk wani mutum da ya shagaltar da kansa a cikin da karatun Alkur'ani da koyar da Alkur'ani, wallahi Alkur'ani sai masa rana.
Na'am. Ya Rabbi.
Ya sani ko bai sani ba.
Ya salam.
Kuma idan ka zauna da ahalin Alkur'ani, wani sai ka ga haka.
Na'am.
Alkur'ani sai masa rana. Duk wanda ya ba wa Alkur'ani lokacinsa, to Alkur'ani sai masa rana.
Na'am. Allah.
Shi yasa za ga cewa akwai wato siyar bayanai tarihi na wasu salihan bayi wanda Alkur'ani ya musu rana.
Allahu
Alkur'ani, tasirin Alkur'ani ya musu rana.
Na'am.
Ai tasirin Alkur'ani wato sai dai a faɗa abin da za a faɗa kawai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abin da malamai suke littattafai a kai, tasirin Alkur'ani.
Allahu
Saboda wannan abin da ya yi shi ne duk zuciya take ta Alkur'ani to sai ta samu ɗaukaka.
Allahu akbar.
Sai ta ɗaukaka. A ga hadisin da Muslim ya rawaito a bisa tambayar da kai.
Na'am.
Hadisin Muslim na wanda sai na Umar suka haɗu da ina san Nafi ibn Alqama ko Alqama ibn Nafi,
Allah. Na'am.
wanda yake shine amir na Makka, shine kamar shugaba na Makka.
Na'am.
Sun haɗu da Sayyidina Umar, sai ce shi a ina ka baro, ya ka baro Makka, ka taho wa ka bar mutanen Makka? Sai ce ai na ban musu Abdurrahman ibn Abi Abza. Sayyidina Umar bai san shi ba. Sai ce waye Abdurrahman ibn Abi Abza? Sai ce ai wani maula ne daga cikin minal mawali, ma'ana wani bararren bawa. An ce maula shine wanda ke asalin sa bawa ne ko kuma asalin iyayensa bayi ne sai aka yanta shi.
Ita da shi. Bai.
Asalin sa bawa ne aka yanta shi. Sai ce yanzu ba ce mawali za ku dinga bawa irin wannan matsayi a ce su riƙe al'umma? Ina ganin cewa Maka akwai sahabbai, akwai tabi'ai, akwai manyan abin da kuma a ce wanda yake asalin sa bawa ne.
Eh.
Sai ce ya amiral mu'minina, ai ya san Alkur'ani kuma ya iya rabon gado.
Allahu akbar.
Sai ce annabi ya yi gaskiya. Ya ce inna Allah la yarfa'a bi hadha alqur'ani aqwaman.
Wa yadha akhirin.
Allah yana ɗaga wasu mutane da wannan littafin. Shine tambayar da kai. Saboda haka inna Allah la yarfa'a bi hadha alqur'ani aqwaman.
Allahu akbar. Allahu akbar. بهذا الكتاب أقوى. Eh.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Sai mu je wancan ayan Sheikh, ya ayyuhan nas qad ja'akum mau'izatun.
To inda zaka fahimci shi tasirin Alkur'ani, Allah ya ce qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Hakika gargaɗi ya zo muku, shine Alkur'ani ɗaya. Wa shifaa'un lima fi sudur, kuma zai kuma waraka ne ga abin da yake cikin kiraza. Wanda abin cikin kiraza abin da yake da faɗi, wato kudirce kudirce wanda suke na ba wanda ba daidai ba.
Na'am.
Qur'ani zai kauta maka da irin wannan wayannan kudirce kudirce ya kawo maka na daidai.
Ya salam.
Kaga shifa'u lima fi sudur. Baƙin ciki, damuwa, Qur'ani zai kauta maka da wannan. Tsoro da firgici, Qur'ani zai kauta maka da wannan. Me ya kamata na yi, na shiga cikin halin kaka na kayi, Qur'ani zai kauta maka da wannan. Kaga wa shifa'un lima fi suduri. Daga cikin ayoyi Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce kitabun littafi ne anzalnahu ilayka, muka saukar zuwa gare ka ya Rasulullah. Allah ya ce mubarakun, mai albarka. Allah ya ce abu mai albarka.
Magana ta ƙare.
Ai yana ta gare.
Eh.
Ya ce mubarakun, mai albarka. Ashe kenan duk abin da yake da albarka in ka ɗamfare shi zaka noshi wannan albarka.
Albarka tabbas tabbas.
Ya ce liyadabbaru ayatihi, abu na biyu kenan.
Na'am.
Wala tadhakkara ulul albab, abu na uku kenan. To kan mu shiga tafsirin wa'annan lokaci cinye mana akan mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab.
Na'am. Na'am. Eh.
Sannan aya ta uku wadda ina ganin ta ta isa kan mu shiga cikin mawdu'in mu sosai. Allah ya ce walau anna qur'ana suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Walau anna qur'ana, da a ce akwai wani abin karantawa, suyirat bihi aljibal, da za a tafiyar da dutse da shi.
Na'am.
In an karanta shi to dutse zai kauce daga inda yake saboda tasirin wannan.
Aw qutti'at bihi al-ard, da a ce akwai wani abin karantawa dan an karanta shi za a kece ƙasa. Aw kullima bihi al-mauta, da a ce akwai wani abin karantawa wanda za a yi wa matattu magana su amsa su mai da jawabi, to jawabin sharadi, to da wannan littafin da Qur'ani ne. Walau an da shi ne shi jawabin sharadi. Dama jawabin sharadi mahzuf. Me yake nunawa? Shine bayani da aka kero tun da kafin inda Allah ke cewa ala bi zikri da tanma inal qulub allazina amanu har zuwa kaza aw har zuwa walau anna qur'ana.
تطمئن القلوب. La ilaha illallah.
To abin shafewa in dai za a tafi da dutse, to kaga inda Allah ya faɗa. Ma'ana babu wani abin karantawa wanda yake da tasiri irin Alkur'ani. Abin da ba zai yiwu ba in zai za a karanta wani abu ya yiwu, to Qur'ani ne.
Eyu to Qur'ani. La ilaha illallah.
Walau anna suyirat bihi aljibal, yanzu dutse a ce a kautar da shi daga inda yake, kalli dutsen Uhudu ka ce a motsar da shi, to Qur'ani ne. Mamaci da baya magana, Qur'ani ne. A keta ƙasa, Qur'ani ne. To wannan aya ita kan ta nuna kan cewa Alkur'ani ba ƙaramin tasiri yake da shi ba.
La ilaha illallah. La ilaha.
Ba ƙaramin tasiri yake da shi ba.
La ilaha illallah.
Sannan daga cikin hadisi annabi ya mamu labari la tanqadi ajaibuhu, wato abubuwan ban mamakin Alkur'ani ba sa karewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahih, sahih, sahih. Kullum sabo za a gani, kullum.
Kullum sabo za ka gani, kullum za ka to adan Allah ya faɗa mana inda yake cewa cikin ƙarshen suratul subhanallah, cikin ƙarshen suratul Fussilat yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq.
Fil afaq fi anfusihim hatta yatabayyana annahu
Shi ne magana da kai yanzu, kullun sabo. Ai sanurihim ayatina fil afaq, Allah ce da sanar za mu ga nuna musu ayoyinmu fil afaq, a sassa na ƙasa, wa fi anfusihim, akan kansu ma sai sun ga ayoyinmu, hatta yatabayyana lahum, har sai ya bayyana ga annahu al-haq, cewa Alqur'ani gaskiya ne.
la ilaha illallah.
Dubbannin mutane sun musulunta saboda wani abu da ya bayyana na Alqur'ani. Duk sun musulunta. Mutane nawa ne wanda suka yi a bayanin Alkur'ani ya shiryatar da su, sun karanta Alkur'ani suka yi mamaki akan abin da yake cikinsa. Duk lokacin da ka shige shi sai ya baka mamaki. Ai la tanqadi ajaibu.
Subhanallah, subhanallah.
Akwai wata lakca da wannan madakin Kano ita taɓa gabatarwa a na makaranta, an yi sauka, Sunusi Ciroma, wanda yake former Chief Judge. Da bayanan da ya yi sai wani bayani.
Na'am.
Bayanin nasa inda ya ɗau hankali na kamar shine bayanin da asalin za a cewa al-ijazul adadi.
Na'am.
Saboda tun sanda Allah ya saukar da Alkur'ani ake cewa mu'jiza ne a bayanansa, mu'jiza ne a logar harshen da ya yi, mu'jiza ne a kaza, mu'jiza ne a kaza.
Ƙwarai.
To daga cikin ijazul adadi ya ce sai yake bayanin cewa wasu mutane a wata jami'a, ya faɗi sunan jami'ar, ina san ko janjan Germany ne haka, cewa sun taɓa tunanin wajen shekara ta 1080 da wani abu, wajen shekara wajen ɗari nawa da suka wuce, kan cewa a littafin Bible wanda Nasara suke riko da shi, ya ce an ce littafi ne daga wajen Allah, amma ana samun wasu 'yan kurakurai.
Fara ciki na.
To wancan littafin ma da shi ma aka cire wajen Allah ne Kur'ani, shi ma za a samu. Sai suka je duk inda ake akwai musulmai, suka nemi kwafin Alkur'ani na wannan garin, suka haɗa wajen kwafi da yawa na Alkur'ani, suka yi bincike a kai domin su kawo tufka da warwara a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Amma hakan ba su iya samuwa ba. Hatta saɓanin ƙira'ati suka samu, wannan baya bayuwa zuwa tufka da warwara.
Ƙwarai.
Sai ce to ai inda aka fi gane tufka da warwara shine lissafi, shine ba musu.
Eh.
Bayani ko kana iya mai kace a kaza nake nufi.
Ƙwarai, eh, amma lissafi.
To amma lissafi ba musu. Kana cewa bi ga biyu, an ga ce huɗu, to ba wanda zai ce biyar kuma.
Huɗu kenan. Gaskiya.
To sai suka yi bincike akan lissafin adadi a cikin Alkur'ani, lissafi lissafi lissafi. Haka sai suka sami wa mana kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, suka haɗa ta cewa ta ba su lissafai, suka shigar da dukkanin bayanan na Alkur'ani, ta ba su irin lissafe lissafe suka zuwa cikin Alkur'ani, lissafi wanda wannan lissafin ne zai iya bayarwa inda an samu kuskure ba za a yi.
Na'am.
To a nan Shine suka yi abin da bashi yake cewa allura ta tono garma. Sai suka ga wani ban mamaki na Alkur'ani. Ashe Alkur'ani duk sanda ya ce abu kaza irin iri ɗaya da abu kaza, ya ba da kamanceceniya a wata sifa, to har adadi ma haka yake.
Ajib.
Idan Kur'ani ya ce abu kaza ba daidai yake da abu kaza ba, to a cikin adadin su ma wanda ya ce ya fi ɗin ko ya fi zuwa a cikin Alkur'ani.
Eh.
Daga ciki suka gano kan cewa su kansu kalmomin Alkur'ani suna kan doron wani lissafi. Ba lissafi suka tambaya ba?
Eh, ƙwarai.
To kalmomin Alkur'ani suna kan doron wani lissafi. Sai dai lissafin in kai baka yanci me ake nufi da wani lissafin ba.
Ya subhanallah.
A ce zance, kalmomin zance a ce suna kan wani lissafi.
Subhanallah. Ya subhanallah.
Suka gano misali kamar yadda Allah ke cewa inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam.
Kamathali Adam.
Cewa kwatankwacin Annabi Isa yanda halittarsa ta sha bamban da sauran mutane, ai ka masala Adam, ai kamar Annabi Adamu ne. Allah yana bayani ga jan hankalin Nasara cewa kasancewa Allah ya samar da Annabi Isa ba tare da mahaifi ba, wannan baya nuna allantaka ga Annabi Isa. In wannan yana allantaka ga Annabi Isa, to me ga Annabi Adam?
Ga Annabi Adam.
Shine bayanin in ka koro kissa Annabi Isa.
Na'am.
To amma wannan misaliya kama sai a gano kan cewa ashe ma a adadi ma haka ne.
Kaif?
Kalmar Adam ta zo sau 25 a cikin Alkur'ani, kalmar Isa ta zo sau 25 a cikin Alkur'ani.
Subhanallah.
Kamar da Allah ke kira kuma a cikin watul alaihi nama allazi atainahu ayatina fansalakha minha, ne cewa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas, ya ce zalika masalul ladina kazzabu bi ayatina.
فأتبعه الشيطان. إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. نعم.
To Allah ya ce ashe allazina kazzabu bi ayatina, wannan ibara Allah ya ce misalin su.
فاقصص القصص.
To allazina kazzabu bi ayatina ta zo sau 5 a cikin Alkur'ani, alkalb ya zo sau 5 a cikin Alkur'ani. To haka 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 suka dinga bi. In ga so hal yastawi al'a'ma wal basir, shin makaho zai daidai da albasir? Wani ne fi wani? Albasir. To kama albasir ta zo sama da kama al'a'ma a cikin Alkur'ani. Tunda ya yastawi to irin wayannan abubuwan suka gano su, da kuma irin kalmomi irin su al-yau, wuni, ya zo su 360 adadin shekara, wuni rana adadin shekara.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
A shahar ta zo adadin shekara, shekara kuma ta zo su adadi kaza, shine canjin yanayi da ake samu. Haka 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 haka. Albahar, kogi, ya zo so kaza a cikin Qur'ani. Albar, sarari, ya zo so kaza a cikin Alkur'ani. Da Allah ya sa na san zan yi wannan magana da na zo maka da lissafin yadda yake. Amma idan aka buga sai ga cewa nisba, wato abin da percentage na albahar da ya fi yawa shine percentage ɗin duniya, ƙasa gabaki ɗaya.
Percentage. Eh. Subhanallah. Subhanallah.
Ƙasa albahar ya fi yawa. In ka bunka adadin albahar da adadin albar, ka ba da ka duba percentage, za ga cewa yanda yake a duniya haka adadin ga zuwa cikin Alkur'ani.
Ƙwarai da gaske. Ya subhanallah.
To wannan shine binciken da suka yi.
Ya subhanallah. Ya subhanallah.
To a nan ne suka Kano irin wannan binciken. To daga nan kuma malamai suka ɗauka aka dinga tausiya. Ko da malamai na baya, malaman musulunci sun fara za mu tsokaci a irin wannan cewa kalma kaza da ta zo a cikin Alkur'ani tana da kaza. To shi kuma gashi ijazul adadi ya riga.
Adadi. Na'am.
To saboda haka shine kulli shine wala tanqadi ajaibuhu, kamar yanda kai wannan bayanin.
Masha Masha Allah. Shi kamar yadda muka bayani a farkon shirin, shiri ne da muke bibiyan waɗansu ayoyi. Kamar yadda muka ce Alƙur'ani dukan shi mu'jiz, kuma dukan shi abin tasirantuwa ne da shi da kuma tsayawa a yi tintintini a kai. Shi za mu so mu ɗan ɗauki waɗansu ayoyi da suka fi muku tasiri, mu ji kuma yadda ku tasirantu da waɗannan ayoyi.
To kafin na faɗi ni aya da ta min tasiri
Na'am.
a munasaba da yawa, ni ayoyin Alkur'ani sun yi min tasiri a munasabobi da yawa.
Na'am.
Amma zan zo na faɗa na ɗora abin akan harka ta ilimi, inda 'yan uwa za su amfani da Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Domin shi kan san wannan tambaya in ban da ka yi min, sai ga wani lokacin akwai ɗan nauyi.
Gaskiya.
Ka zo ka ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Domin tarbiyya irin ta magabata tana suna ba sai dai ka faɗi tasirin wani ba naka ba.
Ba naka ba. Haka.
Saboda gujewa tazkiyatun nafs.
Haka.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum.
Anfusahum.
To amma dai bil munasaba ni dai kam na samu na tsinci kaina a cikin al'amura da dama.
Kuma komawa ta ga Alkur'ani sun yi min tasiri ta hanyoyi guda biyu. Wani lokaci na shiga cikin wata damuwa, sai na ga ai irin wannan damuwa akwai ta a cikin Alkur'ani, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Ko kuma sai ga a'a, to ina garkuwa, ina hasbunallahu ni'mal wakil, ina la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ina kabar rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin.
Eh. In kuntu min zalimin. Wa anta arhamur rahimin.
Azkar da Allah yake faɗa, to in na tuno su sai ne ta yi, kuma sai na samu halli sosai akan wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai na samu halli sosai akan wannan.
Subhanallah. Subhanallah.
Daga ciki wata rana ina san a shekara ta 1090 da hobe ne a sanda na shiga daura.
Na'am.
Daura wadda ake yi. To sai Allah ya kaddara a sannan ɗan uwana ya rashin lafiya.
Subhanallah.
Sai aka kwantar da shi a asibitin Malam Aminu.
Na'am.
Sai na kasance ni nake mai jinya.
Kuma kana daura.
Ina daura. To rana Asabar an fara jarabawa. To rana Asabar akwai jarabawa. To ni lokacin da na bar nan BUK inda ake daura, ban ji an ce cewa an ɗage lokacin jarabawa ba saboda akwai abin nan ranar tsafta.
Eh, sanitation.
Abin nan sanitation.
Na'am.
Ni ban ji ba. To da na je, to da safe nake zuwa. Da sassafe sai na bar shi mijin wanda nake mai jinya, in ce zan je ne kamar yadda na saba.
Eh.
Sai na fito, sai na ga gari ba kowa. Kamar amma ƙwaƙwalwata bata kawo cewa kuma a zamanin mulkin sojoji ne, a sanan tana da zafi.
Sanitation. Eh.
Kawai na dinga tafiya. Gashi ba a hanya ina ganin mutane suna ɗan shara haka.
Eh.
Amma saboda yake akwai yarinta a lokacin, amma hankalin bai kawo ba.
Eh.
Ina tafiya kawai sai da na yi nisa, kawai sai na hango sojoji da 'yan sanda sun tare wasu mutane haka. Nan da nan to a sannan tunani ya kawo.
Mm.
To kuma na bar asibitin da ɗan nisa, ina juyawa sai ga ɗan sanda a bayana. Sai ce ƙarasa mu je. Sai na tsaya nake masa zan masa uzuri.
Eh.
Sai ce a'a, na je kawai. Ya ce yanzu an kawo mota, an sa ni a mota an kai ni can ko Bursun ko can Barek na yi musu bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na farko ga ni da majinyaci.
Ƙwarai da gaske.
Na biyu ga kuma muna yin daura.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ina da kwaɗayin na ga dauran nan, na je Madina ne karatu. To a ce saboda tun a sannan na yanke kenan ba zuwa Madina, domin in na tafi aka yi ni Bursun, na san kafin ma a je a beli na ma an gama.
Ƙwarai an gama.
Sai na tafi ina zuwa, sai ni kuma da na je sai na ƙi shiga cikin mutane wanda aka kama su. Sai na tsaya a gefe. Wai ƙaunar raja'i. Sai ɗan sandan ne ya ce da wani soja, ce kai, sai ta a kula fa da wannan yaron. Kamar ko na ka so yake ya gudu, gaddama yake wa mutane. Ni kuma shi abin da shafa'a nake nema.
Eh.
Ina so domin ina ce shi ko ni ba ɗan nan ba ne ba.
Sarki.
Ina da mara lafiya a nan.
Eh.
Kuma jarrabawa zan je na yi.
Eh.
Kuma ga ID card ɗina, shi nake so wasu duba.
Eh, su saurare ka su fahimci. Eh.
Kawai sai na shiga cikin mutanen. Kawai ba abin da ya zo mun.
Kai istislami kawai.
Shine abin nan in ban da hasbunallahu wa ni'mal wakil.
La ilaha Eh.
Na tuno ayan nan. Da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
In kuntu min zalimin.
Ba ni da saboda ba ni da wani raja'i. Na riga na fara tasawur kawai ina karantawa. Wallahi sai a cikin 'yan sandan nan kawai sai wani gafa mutane.
Eh.
Kawai sai zai ce kai wai me abin nan ne? Sai ce a taso taso, ya je tafiya ka.
La ilaha illallah.
Har yanzu ni ban san mutumin nan, ni ba masa magana ba, babban a cikin 'yan sanda.
Ya tsallake kowa.
Yana can ina tasowa sai zo ya ce kai me ka zo abin nan? Sai ce a ta tashi ka tafiya ka. Ina tashi sam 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 na je har bakin abin nan. Shi kuma ɗin kuma ina gani ɗan sandan, to wani babban sa ne ce tashi yana gani abin ka da yaro, sai da na zo dab da ƙofa yana zura a guje. To na ga to irin waɗannan da yawa za ka same su, suna nan da yawa wanda suka yi tasiri.
La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. La ilaha.
Wasu za ka faɗa, wasu kuma sai da ka faɗa don tambihi.
Na'am.
Sai da Allah da ka yi wannan tambayar.
Na'am.
Bari baka labarin wani malamin Alkur'ani a nan Kano.
Na'am.
Shi wannan malami ne ya ba da hidima wajen koyar da mutane littafin Allah tun da ya taso a rayuwarsa. Ba sai na faɗi sunansa ba. To wata rana sai aka shirya masa wani makirci. Ka san ita rayuwa yadda take. Ma'ana wasu suna ganin wato kamar karɓa da ya samu a wajen al'umma Ba shi ya kamata ya samu wannan karɓuwar ba.
Subhanallah.
Su ne. To saboda haka sai suka nemi cewa bari su yi masa wani makirci yadda za su sarayar da girmansa a wajen al'umma. Kowa ya daina gansa da mutunci. To sai aka samu ta munasaba. Wani abu ya faru a ƙasa. To sai wasu mutane wanda ana ganin kamar ba mutanen kirki ba ne ba. Su sai suke goyon bayan irin wannan rashin kirki da aka yi. Saboda haka to shi wannan malamin sai aka shirya masa, aka masa takarda da gidan gwamnati ba. Wasu mutane, wasu ma'aikata suka shirya takarda kamar daga gidan gwamnati cewa ana gayyata wannan malamin ya je Abuja, ga tiket ga komai, zai je guri kaza, za a yi, ana neman sa kaza kaza daga kafin nan. Shi bai sani ba. Kuma ya je aka tare shi a airport, aka sa shi a jirgi, aka sa shi a guri da aka sa shi inda ba zai ma ga mutane sosai ba. Ya gane cewa harka ce ba ta ta iskanci ba wani abu.
Ta gwamnati, To, ba
Aka ce gwamnatin Kano ta tura shi ya wakilci kaza. A ce so ake a gan shi tare da wannan abin nan. Aka shirya, aka je Abuja, aka kai shi ɗakin taro, aka ajiye shi. Sai da aka ajiye kawai sai a ga wayannan mutanen banza sun shigo. Kuma sai aka sa kyamara aka dinga ɗauka. A nan hankalinsa ya tashi, shi bai gani malami ba, bai gani mutum kirki ba. Sai mutanen banza ya gani, mutane ne kaza kaza marasa kima marasa mutunci. A ji so ake a gan shi a cikinsu. Kuma ga kyamarori. To ashe wanda suka shirya a ciki har sun faɗa masu kamar kan in an zo a sa shi wannan mutum ya buɗe tare da addu'a. Kaga yana buɗe tare da addu'a, duk kyamarori suna kansa. Saboda haka duk kyamarori suna kansa. To kaga za a nuna a cikin labaran ƙasa. Wala duk wannan kyamarorin babu wadda ta iya ɗaukar sa.
La ilaha illallah. Ya salam, ya salam.
Tun a sannan hankalinsa ya tashi. Ina fitowa damuwa, baƙin ciki. A nan ya gano me ake nufi, ga kuma takardar. Wanda Hauwa suka nemi kan cewa ya kai ƙara kotu. Ya ce a'a, ba zai ba, ya ce ya bawa Allah. To saboda hidima da yake al'umma ta Alƙur'ani, Allah ya nuna karamarsa gare shi.
La ilaha illallah.
Lokacin da zai kafin ya dawo, sai wasu daga cikin waɗanda suke da hannu a cikin wannan suka yi masa waya. Sai ce malam, an ce ka je kaza ko eh, to a yau za mu ganka a network. Zo na zan a labarai. Aka sa labaran ƙasa kuma aka faɗa. Yau mutane da yawa sun ba da kaza kaza, sun goyi bayan gwamnati, sun goyi bayan kaza kaza, sai aka nuno mutanen. Da yadda aka yi taron gabaki ɗaya ba a nuno shi ba. Idan kyamara ta taho haka tana nuna mutane, in an zo kansa sai a ga babu shi, sai a ga abin nan. Da wanda suka shirya makircin duk hankalin sai ya tashi. Wallahi ba ta iya nuna shi ba. Aka zo shi mu ibu da tare da addu'a. Aka zo aka dinga sa program ɗin a rediyo amma ba a nuna shi ba.
Ya Rabbi.
Gira. Allah ya nuna gira ga gare shi.
Allah sarki.
Shi kansa yake cewa, ya ce na san wannan.
Eh, Allah san daga Allah ne.
Wato darajar Alkur'ani ce.
Allahu akbar.
Allah ya kare ni.
Ya salam.
A nan Kano yake.
Ya salam.
Ba sai na faɗe shi ba, sai na faɗe shi ba.
Ah, Dakta, muna godiya. An ce mu lokacin shirya zo ƙarshe, za mu bar sai mu sake haɗuwa a majalis na gaba sai mu ci gaba da tattauna insha Allah ta'ala.
Babban magana. To ai ni da ina so mu shiga mawdu'i ma.
Eh, za mu shiga insha Allah.
Mu shiga gadan-gadan. To Allah ya taimaka.
Insha Allah. Amin, mu godiya dakta. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shirin. Ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.